Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Bahaushe wanda mai dambu ta rubuta. Sai kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin littafin Bahaushe babi na 67. Maza sake ta ko na zagi uwaka. Ke ma kuma kina ta biye mishi, ina son in gaya miki kina bani kunya Husna. To ƙyale shi dan kaniyar uwa, maza janye kafin na falla maka mari. Wayyo dada, tana son hana masoya, haka ta samu muka yi break hagin da muka yi da safe aka sallame ni ni da yarana. Da yake mun bar Zarmina a gidan kusa da mu, su ma 'yan Nanja ne, to suna shiri da 'yar matan kuma mazajenmu suna gaisuwa. Tunda muka shigo gidan shi ya amshi komai na gidan, ruwan zafi, girki da kuma wanke kayanmu musamman wanda na bata. Haka yi ta kiran abokan shi yana gaya masa har da su Ummi. Kwana 2 da haihuwa innarmu da Maryam suka iso tare da Lulu. Ranar da na cika kwana 5 Eyola suka zo su ma. Murna kamar na dafa kaina na raba musu. Kowa ya gani sai ya san na sami fili a soyayya na rayuwa. Komawa hotel yayi har aka yi suna, sai da suka yi kwana 10 kafin suka watse, ya rage daga mu sai dada. Allah dada tana da daɗin zama amma akwai kayan takaici dan baki ɗaya ta sanya mana ido ta hana mu rawan gaban hatsi. Yau tun safe na lura da sauyin yanayi a tare da shi dan duk labarin da nake bashi akan duk ɗin Mrs. Amidot bai yi dariya ba sai ɗan murmushi da yake min. Rike hannun shi na yi, ya ɗago kai ya kalle ni, me ke damun ka? Murmushi yayi sannan ya ce, na samu saƙon Debana kin haihu za ta zo ta amshi yaran, shine na ce mata yaran nawa ne ba da she ba ne. Sake numfashi yayi sannan ya ci gaba da cewa tana min barazana da rayuwar ƙanina Fatima da Amina bayan na san ba ta ƙasar sai dai in gaya mata aka yi. Kwantar da kaina na yi a ƙirjin shi, a hankali nake wasa da hannuna a ƙirjin shi, ina jin sautin bugun zuciyar shi tare da ƙarfin da take taimaka mishi. B dan matse ne na ɗago muka kalli juna, yatsar hannuna na kai a kan shi. Karka karaya mana, har nawa da bana take, ka ɗauki hankalinta ta wani waje man, babu yadda za a yi a ce ba ta da rauni. Ka duba rauninta za ka ga ta yi ladab kuma za ta iya miƙa wuyarta. Kifa kan shi yi a nawa yana kallon cikin idanuna ya ce, ke kina da abin al'ajabi, ga baki ɗaya na sare amma ke har kin samo min. Fadda harshe na na yi tare da lasar lip ɗin shi na ƙasa. Hankali a hankali na kamo ina tsotsa, wallahi idan kika je ya kuma danna miki ciki, wani cikin zaki nemi mai miki zaman biki, ja'ira da idanu ƙanana kamar na 'ya'yan marina. Kai kuma idan ka yi haƙuri sati 4 suka rage na tafi, uban 'yan barbara. Sai an yi magana na yi ta ƙyaƙƙyafta wa mutane idanu, to a hirɗinka idan na tafi tsabar jaraba ku cinye kanku. Haka ta balbale mu da masifa ba shiri ya bar gidan, sannan ta ɗaura min da bayanin irin nasu na manya da dabarbaru. Haka ma Na'ila ta makale shi sosai amma haka ya bincike ta ƙarfi da yaji, amma ta ce mishi matakar tana raye sai ta ɓata min suna. I abun mata yar na gada ce, ban yi mamakin haka ba. Muhammad ya kira shi ya gaya mishi halin da mamma take ciki, don haka ya ɗauke ta ya kai ta Canada. Don haka ya samu lokacin cin uban da bana har South Africa ya je ya sa aka kawo mishi ita. Ta lalace, ciwon nan ya dame ta. Dariya ta yi sannan ta ce, dan cikin matarka ko na ce a yaran da ta haifa ka san yaran waye? To yaran Ahil Aliyu mai tama ne, kuma na san zai zo amsar yaran shi. Ni kaga ba ni da wata matsala, don haka sai ka je ka yi ta neman maganin haihuwa don na gama. Kifa mata mari yayi sannan ya shure ta da kafa kafin ya riko gashinta. Nutsu na nuna miki abin da zai kashe ki. Buɗe tab ɗin shi yayi ya ciro mata hotunan mu ya mika mata. A lokacin da kike neman na zalunci rayuwarta ashe har Allah ya ba mu ba mu sani ba. To duba Alhassan da El Husaini, duba idanunsu sosai, kin ga ikon ubangijin da ya samar da Jesus Christ, dube ki ga ikon ubangijin da ya yi halitta. To baki isa yin abin da ya tabbatar zai wanzu ba. Jahila dubiya, idan kika kuma shiga harka na sai na kashe ki. Daga haka ya bar ta tana ihu da bakin cikin rashin nasarar da bata samu ba. Washe gari ya dawo muka ci gaba da samun kulawa ta ɓangaren shi da kuma dada. Sai dai ta yi mana wata uku cur har ta sanya shi aka kawo mana jikar Gwaggo Kilima, yarinyar mai suna Shahida. Dama baban su ya rasu shine aka ba mu ita kuma bata da matsala dan yarinya ce karama. Bayan tafiyar dada ranar da na koma hannun mai ba zan ce ga lokacin da na yi barci ba domin ya yi abin da yake marmari, ni kuma na ɗaga mishi ƙafa yadda yake so da ni. Haka rayuwar mu ta ci gaba da tafiya, ina kuma mai da hankali. Watan sa Alhassan 5 muka zo bikin Maryam da Faiz, Fatima da Muhammad, Amina da Mubarak. Bikin da aka fara shi tun daga Bauchi har Yola har mamma ta zo inda ta musulunta a hannun Muhammad.
Kusan ne ce babba a ko'ina daga Bauchi har Yola. Mun yi bikin lafiya, an kai Amina Bauchi, wacce za su wuce Zimbabwe, Fatima Canada, Faiz da yanzu ya koma London da zama saboda kamfanin su na can ya tafi shi da matar shi. Sai da muka yi kwana 5 muna hidimar sallamar baƙi, na gaji, na shiga falon cikin gida na same su a barbaje. Zama ne a ƙasa tare da gaida Ummi da sauran jama'a. A gajiye na yadda kaina na ce, "Dada, wallahi jikina kamar ba nawa ba." Sannu Husna, aikin yi ƙoƙari daga Bauchi zuwa Yola, daga Yola zuwa Chibok. To gaskiya ba zan yarda ba, dan an sa min mata aiki a kawo kuɗin fansa. Dariya aka yi, Ummi ta wurga mishi apple ya kama yana dariya. Gutsiraye yana min gwalo, na ko tura mishi baki ina cewa, "Wallahi ka ganawa ka ce na baka, ba ni da nawa, mai kwaɗayi mai ruwa. Ai wallahi idan na kama Zarmina sai na zane ta, yarinya ta dame ni. Shiga closet ɗina ta san ki ɗina, wallahi sai na je na same ta a cikin gurin tana min barna, wai kilan ma ina koliya ne." Dariya muka saka can kuwa su gata da sarkan Ummi wanda ta yi fitar bikin da shi har da medical glass ɗin Ummi. Dafa goshi na yi tana tafiya tana faɗin, "Huci na kayan galan yan Chibok da kayan galan yan Nalabi a saka jifai ciyama cigula zo ku haɗa kayan walima. Masha Allah, haka dada ta iya," in ji Abba da yake zaune a wheelchair. Magana tashi Ummi ta yi ta shiga cire mata sarƙar ta masu daraja. Kallon Ummi ta yi sannan ta ce, "Gilamma an cori, ki bar ni na yi kwalliya please." Shafa kanta ta yi sannan ta ce, "Akwai naki irin na Sophia the Face ko kuma irin na Nila Queen for Night." Kwaɓa fuska ta yi ta ce, "Gilamma, ni wannan ana so." Aiko haushi ya kama Ummi, cikin faɗa ta ce, "Babu kuɗin babanki balle na uncle ɗinki, maza ba ni kayana." Kuka ta saka tare da cire mata abinta ta nufi gurin babanta tana kuka tana cewa, "Abba Gilamma, gaskiya Ummi kina da kayan kawa da yawa, kawai mu zo ki ba mu namu rabon, in ba haka ba wallahi za mu miki kifinatin." Ya kalli dada, watsa mishi harara ta yi cikin faɗa ta ce, "Kundin ubanka, me laifi na da na ce kifinatin, ko ban faɗa daidai ba ne Husna?" Ta juya kaina ina dariya ce, "Dada, ai correct ma kuwa, ai shine bai iya faɗa ba." Dariya muka saka bayan mun kalli juna da sannu munafuka. Ni kika yi wa nune to yan wuta ne, wato dai wannan mai fuska kamar tunkuzan ya koya miki dan wofi, zaka zo ka same ni daga kai har matarka sai na ci mutuncin ku. Inda take shiga ba ta nan take fita ba, sai da ta yi mishi tas sannan ta tashi ta wuce. Wato ba za ku daina tsokanar dada ba ko? Murmushi muka yi nan aka baza sabon hira. Siyama ta kawo min El Hussein na bashi mama, wani irin kallo yake jifa na da shi. Ina ganin haka na miƙe zuwa ɗakin Ummi ina dariya, don kwana 2 ina gudun shi ne. Ina zama ko cikakken minti 5 ban yi ba ya shigo. Kallon yadda yaron ke shan nono yayi sannan ya kau da kai ya zo ya zauna kusa da ni ya ce, "Kin ga yadda wando na ya kumbura, dan Allah mu je mu yi karatu." Hararar shi na yi sannan na kuma juyawa ga yaron ina murmushi na ce, "Kamar yadda muka yi cikin su Zarmina tana 6 months, dan Allah rufa min asiri na gama. Idan na yaye su na ɗauki wani. Dan Allah ni ko ban yi ba, ki bar ni na yi wasa da ke please." Ware idanuna na yi sannan na ce, "Nan ɗakin Ummi ne, mu je gidanmu." "To zan je na jira ki please, dan Allah kar ki ɓata min lokaci." Yana fita ni ma na fito, Ummi ta tsayar da ni. Ina gama abin da zan mata na ajiye yaran a ɗakin su Siyama na wuce. Ɗaki na na wuce, shiga ban ɗaki na yi na duba jikina sosai. Sannan na wanke hedikwata da wash na goge wurin da miski. Zama na yi na gyara jikina sannan na fita zuwa ɗakin shi. Ina shiga na same shi a zaune yana aiki. Zuwa na yi na zauna a gefen shi ina shafa bayan shi har zuwa kwarmin bambam ɗin shi. Dan dama a kwance yake yayi tunda ciki. Hawa bayan shi na yi bayan ya cire pants ina na shiga mishi tausa, ina mishi wani irin tausa. Olive oil na gani na ɗauka na shiga shafa mishi a baya ina kuma matsa mishi jikin. "Baby, you wanna kill me," ya faɗa a hankali. Sweetie, idan ka mutu ni ma ba zan mori ba." Haka na ci gaba da yi mishi tausa har ya juyo min nan na zara boxers ɗin shi na ce, "Hi baby." Dago kai yayi na ce mishi, "Not you, da wannan bebin nake." Murmushi ta yi tare da lumshe idanun shi na shafa man na ci gaba da sarrafa trees ɗin shi cikin ƙwarewa kamar yadda na ji ake bayani sosai a the ladies forum. Sai da na rage mishi tsayin tafiyar shi kafin na saka bakina na fara mishi oral sex.
Sosai nake tsotse a bata, sai da na gama ya kusan zuwa na cire bakina. Na koma gefe ina sauke ajiyar zuciya. Da sauri ya juya kaina ya shiga juye min zazzafar condensed milk ɗin shi a jikina. Ni ko na shiga shafewa a jikina, sannan ya janyo ni yana kallo na. Ya ce, "Kullum sake zaƙewa kike, miye sirrin?" Ya faɗi haka yana wasa da ƙirjina. Sosai ya dalmiyar da ni, dan sai da ya wanke fuskar shi da ruwan marana, sai ya nemi hanya zai haƙe min. Na zaro ido. "Ba mai haka da kai ba. Allah haƙuri zaki yi mu cika ladar mu." Babu yadda na iya, gayan nan ya tamurmushe ni son ran shi, kamar an ce na kalli window kai na ga an sake labulen window. Da sauri gabana ne ya faɗi, ina tunanin case ya ƙare. Son masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.